Yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'ta bir rajul yawm al-qiyama fa yulqa fi an-nar. Ranar alkiyama in ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a kamo mutum sai a wurga shi wuta. Allah ka tsare mu. Wannan sa'a ce ta karɓar addu'a insha Allah ran Juma'a bayan la'asar. Mu yawaita addu'a, mu yawaita addu'a, mu roƙi aljannar Allah, mu roƙi gafaran Allah, mu nemi tsarin Allah daga azaban kabari, mu nemi tsarin Allah daga azaban wuta. Kada mu sakaci da wannan addu'a har zuwa faduwar rana. Wannan sa'a ce mai tsada. To za a ɗauko mutum a wurga shi wuta ranar alkiyama, Allah ya tsare mu. Fattandaliqu aktafu batnihi fayaduru biha kama yaduru alhimar birruha. Cikin mutum za a ɗame shi, kamar ka ce ne za a kafe shi da cikin shi a ƙasa, kamar ka ce hancin shi waje. Azaba ake mai na wulaƙanci a wofinci a ƙasa a kwance. Fa yajtami'u ilaihi ahlun nar, mutanen wuta har sun iya zuwa, haka Allah ya so su zo su tattaru a kan shi suna kallo, saboda kenan wannan wani abun mamaki ne. Har 'yan wuta za su babbar nasu wurin cikin azaban su iya rarrafowa su zo su yi kallo. Wannan yana nuna akwai wani abu da ke faruwa a wurin babba. Sai ta kallon shi, fa yaquluna, suna ce mishi ya fulanu malak, su faɗi sunan shi, ya wane, me ya faru da kai kuma yau haka? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Kuma sai Allah dan ya sa azabar ta tsanani, ƴan unguwanku ne zai sa maka su a kusa da kai dan su ganka, su suka san ka, ba wai can cikin arnan wata ƙasa za a wurga mutum ba, a'a, cikin ƴan wutan unguwanku su ganka, wanda sun san ka lokacin da kake da rai, domin abin ya daɗa tabbata da ɓacin rai ga ɗan wuta. Allah ya tsare mu. Ya fulano, za su faɗi sunan mutum, ya wane, sun san mutumin tun a duniya, tun a unguwan shi. Ba kai ne mai mana wa'azi ka ce mu yi kaza ba, mu bar kaza ba, ba kai ne mai wannan aikin ba, ya kuma yau haka? Fa yaqulu bala, sai ya ce musu gaskiya kuka faɗa, ni ne. Qad kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati, ai na kasance ina umurtan ku da abu mai kyau, amma in naje gefe sabawa nake. Zan zo in karanta muku wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. In karanta muku tafsiri, in karanta muku hadisai, in ce babu kyau kallon haram, amma a wayata cike ne da hotunan mata, cike-cike da kallon fima-fiman turawa a tibin gidana. In na je gida kallon TV nake yin ta kallon mata yadda nake so a ɓoye, amma na gaya muku kukar ku. In na shiga jami'a nan ma in kalli mata yadda nake so, in na shiga kasuwa in kalli mata yadda nake so, amma kuma na ce kukar ku. To shine azaban shi. Wannan misali ne ɗaya kawai. Tun da ka kuskura ka ce ma mutane Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, to kai ne min babi aula ka kama idanunka, ai koyi da kai a wurin kama idanu. Kana ƙoƙarin tsara dokan Allah, amma fa mutane za su ce da wa Allah ya haɗa mu. La'alla TV ma ka ƙi ka sa a gidanka domin kada ka kalla haram. To shikenan jama'an gari sun kama aibi cewa mai tsatsauran aƙida, mai tsatsauran ra'ayi, TV ma ya ƙi sa. Haka nan mutane suke gara surutun mutane da wannan azaba. A komai ka yi haƙuri, duniyar zama ka zo yi kwana nawa ne sai fa ka tafi, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, taimaki kanka, ba wanda zai taimake ka. Nafsi nafsi ake yi a ranar nan, kowa yana neman ya tsira ne. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Me yasa? Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, wallahu almusta'an.
Ranan da mutum zai gudu daga uban shi, ya gudu daga uwan shi, ya gudu daga matan shi, ya gudu daga 'ya'yan shi. A yau inda suke nan zaka, inda suke nan kake zuwa, nan kake ba su kula, su damuwansu damuwanka. To a wannan rana gudun su ma kake, kaman ka ce an tsinke zumuntan ta gama aiki. Yanzu aiki ne ke aiki, aikin da kai ne ke aiki, zumunta ba za ta taimake ka da komai ba. Haka nan ma abokinka gudun shi kake, domin wannan rana kowa akwai sha'anin yuguni, akwai wani sha'ani da ya dame shi, kowa hankali a ɗage ki. Yanzu ba ta ‘ya'ya ake ba, ba ta mata ake, tsirara ma kuke mama, wani maganan kuma ta wani abu. Ya Allah, ka yi mana da kyau a wannan rana. Wallahu musta'an. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce, inni kuntu amurukum bi amrin wa ukhalifukum ila ghairihi. Ai na kasance a duniya ina umurtan ku da wani abu, in naje gefe in saba muku, in saba. A yau bai zama aibi ba. A yau in ka ce ka tantance malamin da za ka yi karatu wurin shi, sai wanda ya cika wannan siffar, sunanka mai tsatsauran ra'ayi, sunanka madakali, sunanka madakali. Saboda ka ce a tantance malamin da za ka yi karatu don kar ka je kai na so da irin wannan cuta, duk wani sunan sharri sai an zuba maka. Sunanka mai zagin malamai, wa ka zaga, a kawo ƙasar, a kawo abin nan, kuma ba a samu ba. A in ka ce baka yarda da abu ba, shikenan ka zagi wanda ya faɗa. To an yarda da komai kenan ko? Kuma mutum masumi ne, bai faɗin laifi, bai faɗin kuskure kenan. Ana cikin wani hali, al'ummanmu na buƙatar ɗauki da taimako a fita daga cikin wannan ƙangin, a san ilimi a waye, a san ilimi a waye. Addini ba wasa ba ne ba jama'a, amana ce ba, amana ce. Duk wanda Allah zai ba shi ilimi a duniya, sai da ya tara rayukansu tun a lahira kafin a zo duniya, ya yi magana da su. Duk wanda Allah zai ba shi ilimi a duniya, Allah ya san abu kafin ya faru, ya tara rayukan nan, ya yi magana da su, kuma ya gaya musu cikin abin da ya faɗa, latubayyinannahu lin-nasi wala taktumuna. Duka za ku bayyana shi ga mutane, kada ku ɓoye. Amma a duniya da aka zo sai aka ɓoye shi, fa nabazuhu wara'a zuhurihim, duk sai suka wurgar da maganan nan baya. In ka so ka faɗa ka faɗa, in ka so kar ka faɗa kar ka faɗa. In wani ya faɗa ma sai ya ce waye ce ya faɗa. Ilimi sai ya ɓoye ma mutane. Mun karanta a nan sassan ya ce kada wani ya wulaƙanta kanshi. Me wulaƙanta kai? Ya ce kada haiba da kwarjinin mutane ya hana ka faɗin gaskiyan da ka sani ko ka ji ko ka gani. Kada kai haka, in ji annabi sallallahu. Hadisi sahihi. Don haka wanda Allah ya bashi ilimi dole ya bayani fa, kuma dole ya haƙuri, dole ya haƙuri, saboda za a saba mishi, za a ƙaryata shi, za a mai abubuwa dai ga sunan marasa daɗi. Wani hadisin kuma annabi sallama cewa yake yi, wato matsalul alimi allazi yu'allimu an-nas alkhaira, misalin malamin da yake koyar da mutane alheri, wa yansa nafsahu, amma yana manta kanshi. Ya Allah, kar ka samu manta kanmu. Kamathali siraj, annabi ya ce misalin fitillan kwai ne shi. Fitillan kwai ku saka lanzar ta ƙasa, ga lagwani a kyasta a shana a kunna. Bayan kwana ɗaya ko biyu kwai ya yi baƙi, fitilla ta yi baƙi, sai an zo ana ta goggogewa, ana ta goggogewa, ta yi duhu. In ma baka goge ba ta shekara haka za ta zamo baƙa wuluk. Amma ita kuma ba mutane haske take yi. Ka masalin siraj yudhi'u lin-nasi, fitillan kwai na haske ga mutane, wa yuhriqu nafsahu, amma fitillan na ƙona kanta kuma, tana ƙona kanta. Ya Allah, kada ka sa mu ƙona kawunan mu. Waɗannan su ne wato bayani game da atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Imam Sa'di ya ce atamuruna an-nasa bil birri. Na'am.
تأمرون الناس بالبر، أي بالإيمان والخير، وتنسون أنفسكم، أي تتركونها عن أمرها بذلك وحال وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ وسمي العقل عقلا لأنه يعقل به ما ينفعه من الخير ويعقل به ما يضره عما يضره، وذلك أن العقل يحث صاحبه أن يكون أول فاعل لما يأمر به وأول تارك لما ينهى عنه. فمن أمر غيره بالخير ولم يفعله أو نهاه عن الشر فلم يتركه دل على عدم عقله وجهله، خصوصا إذا كان عالما بذلك فقد قامت عليه الحجة.
Wa hadhihi al-aya wa in kanat
وهذه الآية وإن كانت نزلت في سبب بني إسرائيل فهي عامة لكل أحد، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تعلمون.
طيب.
وليس في الآية.
Na'am, yakfi. Atamuruna an-nasa bil birri, Allah ya ce shin za ku riƙa umartan mutane da aiki mai kyau, ai bil imani wal khair, cewa su gyara imanin su, su aikata alheri, su bi sunna. Watan sauna anfusakum, kuma kuna manta kawunanku, kuna manta kawunanku, kuma ba cikin mutanen kuke su yi ma'ana hadda ku kuma ku yi, kuna manta kawunanku. Ai tatrukunaha an amriha bidhalika wal hal, kuna mance ta ita ma an umarce ta da ta yi wannan abin ne. Wani yake cewa ya gane duk sanda ake wa'azin a kawo kuɗi fi sabilillahi malamai ba sa bayarwa. Wani ne ya faɗi wannan, ya ce shi ya gane wannan da dadewa, duk sanda ake wa'azi fi sabilillahi a kawo kuɗi su malamai ba sa wannan. Sai ya ce ko suna ganin abin nasu ne, su ya kamata a ba. To kaga abin da mamaki, ya za a ce malamai ba a san su ba a wannan filin? Ai a kowane fili su za su ja gaba, a kowane fili da suke faɗi dole su ja gaba. Sai ga kwamitin masallaci da ake taimakon masallatai daban-daban, malami sai dai ya miƙe nashi ya kunna microphone ya ce jama'a a kawo kuɗi, jama'a a taimaka, za a gina masallaci, za a fara da makaranta, amma shi ina nashin da ya bayar? Wannan ma ba a saba ba, ba a ma gane wannan ba malami ya bayar da wannan. To akwai wata ibada ce da aka ce banda malamai? Yanzu kare gari wannan, kare gari wannan sojoji ke yi. Annabi sallallahu alaihi yana da sojojin matasa masu ƙarfi da hamasa. Wata ran a Madina aka ji ƙara ya faɗo magari, menene Allahu a'lam, an dai ji wani ƙara. Sojojin ko da suka shirya suka hau dabbobinsu suka fito, sai suka tadda manzan nan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya riga su ya je a hanyar dawowa, shi yake ce ma sojoji ku koma ba komai, ya gama duba musu. Shi ya ja gaba da aka siffanta dokin shi ko siddi babu, wato ba ma siddi ba komai, kawai tsirarin doki wanda ba ƙaramin gwarzo ke iya hawa doki haka ba, siddi ba komai, kawai ka hau doki ka ja shi ka wuce, saboda gaggawan da ake buƙatar shugaba ya yi a lokacin. Aka ce da takobin shi tsirara ba ko kube, tuɓaɓɓiya wanda take shirin difa'i kare kai daga duk abin da ya zo zai cutar. Annabi ne gaba. Amma 'yan addinin zanga-zangan nan, shugabannin zanga-zangan suna gida suna iza ta waya, suna gida suna iza ku ta 'yan saƙo, amma su ba ga hotunansa a jarida a kan titi sun yi zufa ba, su ba su yi zufa ba, ba su komai ba, suna zuba. Haka yan addinin nan na caji na iza mutane a ɗan makami a kashe-kashe da sunan salafiyan ƙarya, haka su ma za ka ji ba a taɓa ganin su sun fito ba, amma suna gida suna iza matasa cewa a je a siyo bindigogi, a siyo kaza. Dan rashin tsoron Allah, kuna da ƙasar ɗin, kuna jin su suna faɗi, amma ba wanda ya iya mu'arada saboda mutuncin shi ya fi addinin shi kima. Ba za ku yaudara Allah ba, ba za ku yaudara Allah. Dole ne sai Allah ya takkaɗe ku, ya gane ku su waye addinin ne manufansu.
Duk hayaniyan da za a yi zai lafa. Wa amma.